Labaran duniya. Labaru da ɗumi su, babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kama muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labarin namu za ku cewa INEC ta sha alwashin magance matsalolin da aka samu da BVAS a zaɓen gwamnoni. A gefe guda kuwa, ƙungiyar haɗin kan ƙasashen musulmi ta taya sabon shugaban Najeriya murnar cin zaɓe. A labaran ƙetare, Burundi za ta tura sojoji domin yaƙar 'yan tawayen ƙasar Congo. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni, za ku cewa Arsenal ta doke Bournemouth da ci 3-2. Labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Jam'iyyar APC a jihar Adamawa da ke arewa maso gabashin Najeriya ta ce ko kaɗan gwiwata ba ta yi sanyi ba bayan kammala zaɓen shugaban ƙasa da jam'iyyar PDP ta samu nasara a jihar. APC, wadda ke da 'yar takara mace ɗaya tilo a jihar, ta ce domin samun nasarar PDP a zaɓen shugaban ƙasa ba abu ne da zai tsorata su ba. Jami'in yaɗa labarai na jam'iyyar a jihar, Muhammad Abdullahi, ya ce zaɓen gwamna daban, na shugaban ƙasa ma daban. Ya ce ba mamaki ba ne zaɓen gwamna ya zo mu ci zaɓe, domin alƙalman zaɓe a Najeriya yanzu sun canza. Duk abin da mutum ke tsammani ba haka ba ne, don masu zaɓe a yanzu sun waye, sun san abin da suke so. Muhammad Abdullahi ya ce duk da jam'iyyar PDP ita ke da mulki a jihar, suna fatan samun nasara a zaɓen gwamnan da ke tafi. Sanata Aisha Dahir Binani ita ce 'yar takarar gwamna a jam'iyyar ta APC a jihar ta Adamawa, wadda kuma jam'iyyar ta ke mata hasashen samun nasara a zaɓen gwamna da ke tafe. Bisa ga dukkan alamu dai fafatawa ce mai zafi da ke gaban dukkan 'yan takarar gwamna a jihar ta Adamawa a zaɓen na shekarar 2023, domin kuwa dukkan jam'iyyun da suka fitar da 'yan takara a jihar na ganin cewa lokacin da za su samar da gwamna daga jam'iyyarsu ya zo. Ga jam'iyyar APC dai, idan har ta ci zaɓen gwamna, to za ta kafa tarihi samar da mace ta farko a matsayin gwamna a faɗin Najeriya. To, shugaban hukumar zaɓen Najeriya INEC, Professor Mahmud Yakubu, ya tabbatarwa da 'yan ƙasar cewa za a yi amfani da na'urar BVAS a zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisar dokokin jihohi da ke tafiye a makon gobe. Farfesa Yakubu ya tabbatar da haka ranar Asabar a lokacin ganawa da kwamishinonin hukumar zaɓe na jihohi a shalkwatar hukumar da ke babban birnin tarayyar Najeriya. Ya ce za a yi amfani da na'urar BVAS a zaɓen, domin ko a cewarsa ana sake duba na'urorin domin kauce matsalolin da suka bayar a wasu wurare a zaɓen makon da ya gabata. A ranar zaɓe za a yi amfani da na'urar BVAS domin tantance masu kada ƙuri'a da tattara sakamakon zaɓe, in ji Yakubu. A cewar shi, aiki da na'urar ta BVAS ya taimaka wajen tsabtace aikin tantance masu zaɓe kamar yadda aka gani a zaɓukan da suka gabata. Ya ci gaba da cewa tun makon da ya gabata hukumar zaɓe ta ƙara ƙaimi wajen sake duba na'urorin domin kaucewa matsalolin da aka samu a wasu wuraren a zaɓen da ya gabata, musamman kan ɗora sakamakon zaɓe a rumbun adana sakamakon da suka tanadar a shafin intanet, kuma suna da tabbacin cewa na'urorin za su yi aiki kamar yadda ya kamata. To, shugaban hukumar gudanarwar ƙungiyar tarayyar Afirka Musa Faki Mahmud ya taya Bola Ahmed Tinubu murnar samun nasara a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi makon da ya wuce a Najeriya. Tsohon Firayim Minista na Chadi ya ce duk wani ƙorafi da za a yi kan zaɓen, to za a yi kallonsa ne ta fuskar dokar zaɓen ƙasar. Daga nan ya buƙaci dukkanin sauran jam'iyyun da su rungumi zaman lafiya. An ayyana Bola Tinubu a matsayin wanda ya samu nasara a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi bayan ya samu kusan kaso 37 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Ɗaya daga cikin 'ya'yan tsohon shugaban mulkin sojin Najeriya Sani Abacha ya rasu. Abdullahi Sani Abacha ya rasu ne lokacin da yake bacci a daren ranar Asabar, kamar yadda 'yar uwarsa Gumsu Sani Abacha ta wallafa a shafinta na Twitter.
Rahotanni sun ce Abdullahi Abacha, wanda shine na biyun ƙarshe cikin 'ya'yan marigayin, ya mutu ne yana da shekaru 36 a duniya. Marigayin ya rasu ne a gidansu da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Musulmi ta taya sabon shugaban Najeriya murnar samun nasara a zaɓen da aka gudanar a ƙasar ranar Asabar da ta gabata. Wannan na cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Malam Hussein Ibrahim Taha ya fitar, mai ɗauke da sa hannun daraktan yaɗa labaru Wajdi Sindi, wanda ya ce madadin shi da mambobin baki ɗaya suna aika saƙon taya murna ga Asiwaju Bola Ahmad Tinubu kan zaɓen da ya lashe. Shugaban ya ce zaɓen da 'yan Najeriya suka yi wa shugaban yardar su ce suka bashi game da burinsa kan Najeriya na ta zama maɗaukakiya, saboda ƙwarewar da yake da ita a rayuwa zai lura da lamuran Najeriya domin tabbatar da ci gabanta da kuma bunƙasarta. Ya kuma jaddada muhimmancin da ƙungiyar su ke da shi a alaƙarta da Najeriya, tare da ba da tabbacin ƙarfafa alaƙa ta hanyar haɗin kai ga Najeriya ta kowane ɓangare, musamman ta fannin ci gaban al'umma da kuma yaƙi da 'yan ta'adda da masu tsatsauran ra'ayi. A ƙarshe ya yi wa ƙasar fatan alheri da kuma samun nasara mai ɗorewa. Hukumar zaɓen ta Najeriya ta dakatar da dukkan ma'aikatan da aka samu da sakaci lokacin zaɓen shugaban ƙasa da ya gudana a ranar Asabar da ta gabata, ranar 25 ga watan Fabrairu. INEC ta ce dukkan su ba za su yi aikin zaɓe da za a yi ba na 'yan majalisar jiha da gwamnoni a ƙasar da za a yi ranar 11 ga watan Maris. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ne bayyana hakan a wata tattaunawa da yi da kwamishinonin zaɓe a ranar Asabar a garin Abuja. Ya ce yayin da muke tunkarar zaɓen gwamna da na 'yan majalisar jiha, dole mu ƙara ƙoƙari domin shawo kan matsalolin da muka fuskanta a zaɓen da ya gabata. 'Yan Najeriya ba za su yarda da wani abu ba bayan wannan, a cewar shi. Dukkan ma'aikacin da aka samu da sakaci, ma'aikacin INEC ne ko kuma na wucin gadi ne, ciki har da masu tattara sakamakon da turawan zaɓe, to ba za mu ƙyale su yi aikin zaɓen da zaɓe mai zuwa ba. Dole kwamishinonin zaɓe su ɗauki matakin da suka dace a wuraren da aka samu hujjojin cewa an yi abubuwa da ba daidai ba, in ji Farfesa Mahmud. To a ɓangaren tsaro kuwa, dakarun sojin Najeriya rukuni na huɗu da wasu dakarun na musamman na bataliya ta 167 sun kashe 'yan bindiga tare da ceto mutum 14 da aka yi garkuwa da su a jihar Kaduna. Dakarun, waɗanda suka shafe dogon lokaci suna ba ta kashi da 'yan bindigar a yankin ƙaramar hukumar Chikun, sun tashi wata maɓoyar 'yan bindigar a lokacin rikicin. Cikin wata sanarwa da kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida Samuel Aruwan ya fitar, ya ce yayin wannan samami an ceto mutum 14 da suka hada da maza tara da mata biyar. An kai waɗanda aka ceto ɗin wani wuri mai aminci, za a yi musu gwaje-gwaje kan a haɗa su da iyalansu. A cewarsa, a yayin wannan samamen dukka dakarun sun lalata sansanin 'yan bindigar da dama, an kuma kwato wasu motoci guda biyu. To a labaran ƙetare, Burundi ta ce za ta tura kimanin sojoji 100 zuwa lardin North Kivu a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, inda ƙungiyoyi masu riƙe da makamai ke gwabza faɗa. Za su haɗu da dakarun gabashin Afirka da suka haɗa da sojoji daga Kenya. An tura sojojin watan Nuwamba sakamakon sakar ɓullar 'yan tawayen M23 da ake zargin Rwanda da marawa baya, amma gwamnatin ta musunta. 'Yan tawayen na dab da janyewa a ƙarshen watan nan daga yankunan da suka ƙwace. A baya dai an gaza cika wa'adin da aka ɗiba, kuma a baya-bayan nan mutanen da ke son sojojin gabashin Afirka su ɗauki wani mataki na murƙushe 'yan tawayen suka gudanar da zanga-zanga a gabashin Congo. To a labarin wasanni kuwa, Arsenal ta ci gaba da jan zaranta a gasar Premier bayan da ta doke Bournemouth da ci 3-2 a wasan mako na 26. Bournemouth ce ta fara shiga gaban Arsenal a wasan bayan da ɗan wasan ta Philip Billing ya zira ƙwallo cikin daƙiƙa 10 da fara wasa. Bayan dawowa hutun rabin lokaci ne kuma Marcos Senesi ya ƙara wa Bournemouth ƙwallo ta biyu bayan wata kwana da suka samu.
To sai dai Arsenal sun yi ta kai hare-hare babu kakkautawa har sai da suka farke kwallaye biyu ta hannun Thomas Partey da Ben White. A cikin ƙarin lokaci ne kuma Reiss Nelson ya ci wa Arsenal ƙwallo ta uku daga tazarar yadi na 25, wadda ta baiwa ƙungiyar maki uku a wasan. Tun da farko Manchester City, wadda ke mataki na biyu, ta doke Newcastle da ke ta biyar da ci 2-0. To duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Musa Usman Dan Baba da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma Unity TV. Murya cikin nazari. Bisa.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.